Ƙasar Faransa na shirin kwashe al'ummar Turai daga Nijar bayan farwa ofishin jakadancinta da magoya bayan juyin mulkin ƙasar suka yi a makon da ya gabata. A Nijar ɗin da rayuwa ta soma tsada tun bayan takunkumai da matakan da ƙasashen ECOWAS ke ɗauka bayan juyin mulkin sojoji.
Ma'aikatar harkokin wajen Faransa ta sanar da shirin kwashe al'ummar Turai daga Nijar biyo bayan juyin mulkin da ya faru a ƙasar. Sanarwar ta ƙara da cewa matakin ya zama tilas ne saboda harin da masu goyon bayan hamɓarar da gwamnati suka kai ofishin jakadancin Faransa a ranar Lahadi. Idan aka rufe filayen jiragen sama, al'ummar Faransa ba za su samu damar barin ƙasar ba. Daga shekara ta 2020 sojoji sun karɓe mulki a ƙasashe huɗu na yammacin Afirka. Kamfanin Orano mai haƙar ma'adinai a Nijar ya ce juyin mulki ba zai shafi ayyukansa ba.
Our team present in Niamey has the possibility.
Jami'ar kamfanin haƙar ma'adinai a Nijar take cewa tawagar ma'aikatanmu a Yamai na da damar ficewa daga ƙasar, amma rayuwar al'umma da ta ma'aikatanmu tana da mahimmanci a gurinmu. Shugabannin sojoji a ƙasashen Mali da Burkina Faso sun ɗauki alwashin mayar da martanin yaƙi idan ECOWAS ta yi amfani da ƙarfi wajen mayar da zaɓaɓɓen shugaba Muhammad Bazoum. To, kuna sauraron labaran duniyar daga sashen Hausa na BBC.